Abin nan a sa cassette on.
Kin ce kafin ya yi wa'azi.
Kafin ya yi wa'azi. Ya ce, "SS, ina kuke? Ku setting cassette naku kafin in fara." Sai ya fara wa'azi, ya fara wa'azi, ya fara wa'azi. So he said many things akan mulki na Murtala da su mulki na wannan da yanda suna oppressing Christian. So da ya gama sai mun tafi. To, ashe SS din ma surely sun zo wurin sun kai cassette ma lokaci Babangida ne head of state. Abacha shine mene chief of, shine mataimakin shi, ana kiran su mene, chief of staff ko?
Army staff. Chief of Army Staff.
So sai ya je office, ashe an kama waɗansu masu bishara da Baba yana bishara da su a Kaduna. Su waye ne na sunayen su dai, an kulle su. So Baba kafin tafi da safe ya ce, "Uwar gida," yana kiran uwar gida. Na ce, "Yaya Baba?" Ya ce, "To, ko in zo ko ban zo ba." Na tafi. Na ce, "Ina za ka?" Wai zai je Dodo Barracks. Sai gabana yana ta faɗi. Na ce, "Baba, kada ka je ka same su fa, that I know who those people are, they are wicked." And ya ce, "In dai ban gan shi ba kawai kada in damu." Sai ya je ya samu Abacha. Sai ya ce, to shi ga sunan shi, ga sunan shi. Ya faɗa mishi suna. Ta ce, "To me ya kawo ka?" Ya ce, "Kun kulle 'yan uwana, ba ku kama ni ba, shi na zo ina so kuma ku kulle ni. Su waye ne?" Sai ya gaya musu. Ya ce, "To don me kai an kulle su, sun yi laifi, kai kuma ka ce a kulle ka, me ka yi?" Ya ce, "Ai laifin da su yi shine ni ma yi, muna bishara Yesu Almasihu. Shine an je an kama su, ni kuma mai bishara Almasihu, duka abu ɗaya ne. Tunda kun kulle su, ku kulle ni ni ma." Sai Abacha ya tashi ya yi ma Babangida waya a office, they were all in the, shi yana sama. Da ya mishi waya, sai ya ce mishi, "Meye ne?" Sai ya ce, "Ai ga wani a nan kaza, kaza, kaza." Sai ya ce to. An je an shirya brown envelope. Sai aka kawo ma Baba. Sai Baba ya ce, "Me?" Wai, "A'a, ba kana bishara ba, ka saya buses, kila ka je ka yi bishara." Ya ce, "Da kuɗin jini ne kuna bani je saya buses? Ba zan karɓa ba. Ko ku cire mutane nan ko kuma ku kulle ni ni ma." Shine an gaya ma wancan, ya ce, "Ai mutum din ba gashi gashi abin da ya faɗa." Ma kafin fara gaya mishi haka ya ce, "Ai gashi ka je ka yi wa'azi ka zazzage gwamnati a fili na kaza kaza." Ya ce, "Eh, ka sa cassette." Yana da cassette, ya ce ka sa cassette din. "Ai dama saboda na sani za a yi haka, shi ya sa na ce su sa cassette. Ka sa ka ji." To da ya sa cassette ya ji, "SS kuna nan, ku sa cassette kafin in fara wa'azi don ku ɗauka ku kai musu." Sai ya ce, "To ban yi abu asiri ba ne, na yi domin a gaya muku ne. Domin abubuwa ya canja. Ban yi asiri ba, to gashi na ka ji. Na ce su sa ko, su sa za su kawo ma, ai za su kawo ma kuɗi." So to end of the thing, an biya release duk waɗanda aka kama su. Ya zo gida. Ni ma can sai ga wani ya zo. Shi da shi ne lokacin yana major in charge of those SS abin nan, intelligence office dai, sai ya zo. Yana ta haka. He wanted to know dai, kila an gaya musu yana sauka gidanmu. Sai an jima sai muna na ta shi. Na ce, "This man has never come to our house." Though matan shi kawana ne. Sai an jima sai ya ce, "Kai, ran da Yesu ya zo akwai labari." Na ce, "Kwarai, akwai labari." Sai mun raka shi ya tafi. To bai daɗe ba ma har an zo an rage maigidana a matsayi. And we know it was as a result of that. They did not come out su faɗa gashi, da shike sun sani cewa ba za su samu gaskiya ba, ba za su samu abin nan ba. So what I know from, mun je Ilorin ma haka ya tsaya gaba a can, a tsakiyar su ya yi wa'azi ya faɗa gaskiya. What I remember Baba for, shi ba tsoro kowa, kuma bai tsoro mutuwa ba. Ko ya faɗa maka gaskiya ko su kashe shi ko su me, he wasn't worried about it. Har ya zo, to muna zama tare sosai.
Lokacin da kafin ciwo na ya kama, mun je Maiduguri ne ai. Da Baba ya yi wa'azi, ya wa'azi wajen how many hours a rana. The Holy Spirit tell me, Baba zai samu heat stroke, heat stroke. To ni a cikin jiki, mama ko in sa cikin addu'a, sai na je na dibo ruwa, na sa cup na kai wai ya sha a wajen da yake tsaya yana wa'azi. So mun dawo yau ai, wace gari kuma an kira shi a Kano, ya tafi Kano. Shine ya dawo that night, shine ya fara ciwo din. Har ya zo ya zama an tafi da shi waje har ya dawo. Don da ya dawo ni ma na zo in gaishe shi, sai ya ce, "Uwar gida," na ce, "Eh." "Da ban ji ciwo ba, yanzu ne nake ji ciwo." Na ce, "Haka?" Ya ce, "Eh." Sai na aika na ce a zo a kai shi asibiti. Sai an zo an kai shi asibiti. To da an kai shi asibiti ma wai bai magana kuma. Sai ni na shiga. Sai na ce mu yi addu'a. Na yi addu'a sai ya ce amin. Ya buɗe ido ya duba ni ya ce amin. Da na dawo na kwanta. Can wajen around 3 ne ko 4 sai ya zo ya ce min, "To uwar gida, na tafi." Na tashi na je na tashi yara na ɗaki, na ce su kai ni asibiti. Waya na ce Baba ya rasu. Sun ce, "Ah, ba yanzu kin je kin ga?" Na ce Baba ya rasu. Gashi abin da ya zo ya ce min. Muna isowa, the dead body was still in the bed. Ya riga mutu, mama ma an kai ta gida ko. Sai na yi addu'a na ce to na gode. You count me as a good friend. Har ka zo wajena ka tafi. So I went to the house. 9 days ba ina zama da mama a can. So what I knew Baba, akwai ran da ya je Makurdi, ya je wa'azi da moto ya accident. The only daughter da take shi ta mutu a ciki. Baba refused to come back. Ya ce ni da mama mu zo mu ɗauka su gawaki mu sa fridge. Sai shi ya dawo. Ya gama ya wa'azi, and many people give their life to Christ. Har waɗansu sun cire su tsafin su duka an ƙone. So he really want to do God's work to the end. Bai damu no abin da zai sa shi ya koma baya ba. No matter what it is, the pains, he will take it in order to take the gospel. So that's where I remember him for.
How was his relationship with his wife?
Very cordial. Very cordial. Domin yanda ita, mun zo abin nan dai, mun zo gida na dai, su da Baba sun iya su je su barci, his wife and my wife, sai su tashi su bar mu su je su, mu we like talking. Sai mu zauna ya dinga gaya mun history and all this thing. But they were too close. Mama could have not died time da ta mutu if Baba was alive, I'm telling you. Domin suna kwanciya tare throughout their life. Ran nan ma da ya abin nan ɗin nan, yakan tashi 5 ya sa BBC, ya sa radio BBC broadcast ya ji news. Sai ya tashi, mama ta ce, "Kai, ka fara da wannan BBC, ka bari mutum ya barci." Sai in sun tashi 5 na sai su yi addu'a, sai sa news din, mama sai ta kara tana bacci. To sai ta ji news yana ta going on, sai bai ji ya comments kamar yakan yi comments ba. Shine ta juya ta ce, "Ka sa radio din kana jin kuwa?" Ya yana ji shiru. Baba has already gone into unconsciousness. Kafin ta fita ta kira mutane. So to tell you, some people when they old, sai ka ga wai ɗaki mata a can, ɗaki miji a can, but they have always been together with his wife. And everything she need, yana bata. Shi ya sa when he died, mama ta zo wajena, ta zo sai in sa Baba ya zo kwana wani, we sleep together. Tunda Baba baya nan. So we were sleeping, and what she was telling me, na ce, "Kai, Mama won't last again. Because she can't cope up with this situation da Baba baya nan." Na faɗa wannan, it's not up to a month ai. Aka kira ni, na zo daga Lagos. Mama was unconscious. She didn't talk till she woke. So sometimes ga ni da maigidana, because of yanda muke, yanda su ma suke. Baba yana addu'a kullum wai we should die together. Irin na Reverend Silas da matan shi, Reverend Yakubu Yako. And they died the same day. Sai na ce kada ka yi wannan, let the children, da babanmu ya mutu early, after 18 years, the 19 years ne mamanmu ta mutu. At least we were consoled by our mother. Now that she's no, ba daman shiga gida, zan je in ga wa.
So let it be so. Let one go and one remain there for some time. So that's what I know.
How was your relationship like with ita mama?
It was like a sister. Tana ce mun, "Kawa, ke kin fiya fada." Ni am the person that ba na tsoro, wai ni na cika tsoro. Ni ba na so kamar ana meeting. Ni ne na zama uwa na Sabuwar Rai, na kafa Sabuwar Rai a Lagos. So in an zo mun je meeting na taro na mata duka, wai an tashi a yi meeting, ni sai in gudu in je ɓoye. Domin an karasa meeting din da tsiya. Sai ta ce ni na cika tsoro, na ce gaskiya ba na so magana ne, irin magana da za a yi, ke kina da ƙarfin yin magana. Amma ni ba ni da shi. So it's better I run. When they start, I'll go and lie down abina. So even my children, not only with me and her, my children become like one family. Dama even the Tiku was to marry the one of the daughter, my son. Ni za su yi aure, but shi tata ne ta mutu a cikin accident ɗin nan. So even all the family in Gindiri, they know me. Sometimes sun gani a wuri ma su dinga ji haushi, but they could not do anything because we were too close.
Do you remember the passing of the daughter?
Yeah?
Lokacin da yarinyar ta mutu, kina nan a Jos?
Ha, muna asibiti tare da ita ma. Mun tashi da mama ne ma, mun je mun kwana a gida da mama kafin da asuba an zo an gaya mana wai ta rasu din. We were with her because why we even left, we didn't sleep in the house. Tana ta ba mu labari. She was gisting us. Nobody knows she was going to die. She didn't die at the spot. So har ta ce wai tana so ta ci watermelon da pineapple.